Masu kallo, Assalamu alaikum. Kamar ko da yaushe, sunana Sana S. Matazu a cikin shirinmu na Duniyar Fikira. A yau muna tare da babbar baƙuwarmu, wato Aisha Shafi'i, marubuciyar littafin nan na Farar Wuta, kana kuma ɗaya daga cikin marubutan shirin wannan drama ɗin ta Shugabanci. Ku biyo mu domin jin yadda hirarmu za ta kasance. Malama Aisha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Fatan an iso lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Da fari muna so mu ji tarihin Malama Aisha a taƙaice.
To, ni dai sunana Aisha Mahmud Shafi'i. An haife ni a garin Kano kuma na girma a garin Kano, duk da cewa dai mahaifina ɗan Zaria ne. Amma na yi rayuwata da karatuna gaba ɗaya na yi su a garin Kano. Har matakin university, inda na yi Bayero University, na kammala a shekarar 2018. Sannan na yi service, to a service ne sai na yi service a bautar ƙasa a Jigawa. Daga nan kuma sai shikenan dai ban ƙara matsawa ko ina ba.
Baki matsa ko ina ba.
Ina nan dai a Kano.
To masha Allahu. Malama Aisha, yaya aka samu kai a duniyar rubutu?
Eh to, gaskiya zan iya cewa kamar rubutu, kamar mahaifina ne ya sa min sha'awar rubutu.
Kenan ke baki da ra'ayi a kai?
A'a, ina da wannan, ina san ina da talent ɗin, ai in ko da shi ya sa min, inda ba ni da shi abin ba zai yi ba. So na samo rubutun ne daga shi.
Kenan shi ne ƙarfin gwiwa.
Yawwa, eh, shi ne, shi marubuci ne, yana harkar rubuce-rubuce. Ya yi lokacin da yake raye, lokacin da aka yi buɗe wata ƙungiya ta Adaidaita Sahu, su ne suka yi duk wani rubuce-rubucen cikin ƙungiyar lokacin gwamna Shekarau. So tun ina ƙarama haka zai siyo littattafai ya kawo min in karanta. Shi ya koya min karatun Hausa, ya koya min rubutun Hausa. Saboda makarantar da nake zuwa a lokacin an fi bada ƙarfi a harkar Turanci kawai. To shi ya koya min rubutun Hausa da karatun Hausa, sannan duk wani littafin Hausa, littattafan NNPC, su Magana Jari, Ruwan Bagaja, Nagari na Kowa, tun ina ƙarama ta na san na karanta su. To daga nan kuma bayan rasuwarsa sai sha'awar rubutun sai ya fara shiga ta. Tun ina rubutawa kaɗan kaɗan haka, in rubuta 'yar tatsuniya. Kafin ma dai a zo ga rubutu da baki na fara, zan tara ƙannena in ta ba su labari haka. To sai kuma na zo na fara yi a rubuce.
To masha Allah. Malama Aisha, daga lokacin da kika fara rubutu zuwa yanzu, kin rubuta littattafai sun kai nawa?
Gaskiya na rubuta littattafai da dama, saboda da farko da labarin na yi labaran yaƙi. Saboda a lokacin abin da idea da take kanka kenan kawai. Tunda ba ka da labarin wani soyayya, yawwa, eh, a lokacin su aka fi karantawa. Na yi tun ina JS, zan yi su kala-kala. Wasu ma ina rubutawa, ƙawayena suna tsaye a baya suna karantawa. Duk layi ɗaya in na rubuta sai a karanta. To daga nan kuma bayan na shiga SS sai kuma lokacin Turanci ya fara zama, sai na zo sai na fara rubuta poems haka. A lokacin har ana karantawa a gidan rediyo, da akwai wani shiri da su Jammaja suke yi. To ana karɓar poems ɗin ana karantawa a wannan shirin. To sai kuma na zo na rubuta littafi, littattafan Turanci. Na yi littattafan Turanci guda uku, amma dai wanda dai aka buga shi ne wannan Blind Journey. Shi Jammaja ne ma ya yi editing ɗinsa tun a lokacin. To daga nan kuma lokacin ina level 1 kenan, shi ne aka yi wannan na Blind Journey ɗin wanda Jammaja ya yi editing ɗinsa. To daga baya kuma bayan na ban ƙara rubutu ba saboda harkar makaranta da abubuwa, sai dai haka kawai dai 'yan waƙoƙi, poems, zan rubuta su ko na Hausa ko na Turanci. To sai bayan na gama makaranta, sai lokacin ina na fara service kenan, sai kamar da wasa kawai sai na fara rubuta wani labari, sai nake tura wa ƙawaye na haka. To da nake tura musu, su kuma sai su tura groups ɗin da suke a WhatsApp. To daga nan dai shikenan sai mutane suka dinga neman labarin, suka dinga neman labarin. To gaskiya dai wannan shine dai zan ce mafarin shigowa ta harkar Gaskiya dai shine.
Mafarin da kike rubutun Hausa. To Malama Aisha, cikin littattafan ki wanne zaki iya ɗauka ki ce shine bakandamiyar ki?
Eh to, gaskiya Zanen Dutse, wanda littafin da na rubuta na uku kenan bayan na fara rubutu.
Rubutu sosai a social media, Zanen Dutse.
Me littafin ya ƙunsa?
Labarin sarauta ne da kuma makirci haka da munafunce-munafunce irin na gidan sarauta haka, wanda labarin dai kamar shi jarumin cikin labarin shi ba shi ɗan riƙo ne a gidan sarautar, to amma kuma shi sarki ya fi fifita shi a cikin 'ya'yansa. To saboda haka sai matar sarkin take ganin dan me yasa zai fi fifita shi a matsayin 'ya'yanta, sai take neman duk hanyar da za ta yi ta kawo shi ƙarshe. To a ƙoƙarinta na ganin ta kai shi ƙarshen ne ma har ta aura masa yarinyar da daga baya ta zo ita ta kai ta ƙarshe, kuma shi kuma ta gyara rayuwarsa.
To, kasancewar littafin kin ce ya shafi gidan sarauta, shin ya aka kika gudanar da binciken da ya shafi al'amuran gidan sarauta, ko kuma ke ma 'yar sarautar ce?
A'a, gaskiya na yi bincike, don har gidan sarki na je na dinga neman journals duk da suka shafi abubuwan sarauta da karin magana, saboda idan ina rubutu ni na fi son in yi rubutu wanda idan mutum yana karanta zai ji kamar ba wai labari yake karanta ba, zai ji kawai kamar gaske ne, kamar shi ne a cikin wajen. To na yi bincike sosai, saboda har gidan sarki na je na dinga bincike. Ba na taɓa mantawa ma har dogarawa sai da suka nemi su zane ni na muka shiga wani soro a lokacin. To gaskiya dai na yi bincike sosai kafin in samu in haɗa labarin nan, kuma gaskiya da wuya, labarin sarauta da wuya, don tun daga kan shi ma ni ban ƙara wani na sarauta ba.
To, kasancewar wannan labari rubuta shi ya baki wahala, ga shi har kin so ki sha bugu daga wajen dogarawa. Kina da wani buri akan wannan labarin?
Eh to, labarin ai ya ƙare, na kai ƙarshen sa. Burina bai fi in buga shi ya fi haka yaɗuwa kamar yadda yake iya social media yanzu.
To, Allah ya bada iko.
Amin ya Allah.
Malama Aisha, shin daga fara rubutun ki zuwa yanzu, wane irin nasarori kika cimma a dalilin rubutu?
Gaskiya na cimma nasarori da yawa. Tunda ina harkar rubutun fim, na haɗu da manya-manyan mutane, na je workshops, na je seminars, na ga manya-manyan mutane. Gaskiya dai duk wani wanda ya shafi dai harkar, ya zan ce, ba harkar rubutu kaɗai ba, harkar dai entertainment dai da ake yi dai na arewa gaba ɗayan nan, ina ga dai gaskiya babu wanda ban haɗu da shi ba. To kuma daga nan wani abun, wani matakin shi yake kaiwa ga wani. Daga nan zaka samu wani aikin, wani zai ganka a wani wajen, zai ce ka zai baka aiki, zai haka da haka da haka. To gaskiya wannan babban babban nasara ce, banda sauran nasarorin da kake yi na iya ɓangaren rubutun labarai kuma.
To, masha Allahu, kin ce mana kina rubutun fim. Shin tsakanin rubutun fim da rubutun littafi, dama kuma rediyo drama ko?
Har da rediyo drama.
To, wanne ya fi sa ki nishaɗi, wanne kuma ya fi wahalar da ke?
Gaskiya rubutun labari ya fi sa ni nishaɗi.
Me yasa?
Saboda shi idan zan yi rubutu zan samu waje ne in zauna, bayan na tattaro harkar bincike na iya abin da yake cikin ƙwaƙwalwata. Ba wani geji, shi zaka zube kawai, iya duk wani picture da yake cikin mind ɗinka shi zaka fito da shi. Saɓanin rubutun fim kuma za a kira ka ne a baka aiki, a ce ga abin da nake so ki rubuta. In ta kama ma wani duk scene ɗin da zaka yi rubutu sai ya baka, saboda haka ɗan iya abin da zaka zuba a ciki taƙaitacce ne. Yawanci idea wani ce, shi kuma labari idea ka ce.
Kenan dai da gaske ne da ake cewa masu rubutun fim su suke baka su ce ga abin da suke buƙata, ko da marubuci yana da wani hange wanda zai ƙayatar da labarin nan ko kuma ya kawo wata mafita a cikin labarin, a'a, abin da suke so shi za a yi musu?
Eh, ana yin haka. Wani lokacin za a zauna a tattauna, kowa ya kawo shawararsa, a haka sai a tashi labari. Wani kuma idan ya baka aiki kawai zai ce maka ga iya abin da yake so ka rubuta masa. Wani ma in zai baka aikin sai ya baka scene by scene, kowane scene da abin da yake so ka rubuta masa. To kin ga wannan shi an taƙaita basirarka, iya abu kawai aikin ake so, format ɗin aikin kawai ake so ka zuba a ciki.
Ba wai basirar ka ba. To, daga fara rubutun ki zuwa yanzu, ko akwai wani ƙalubale da kika haɗu da shi?
Eh to, gaskiya ƙalubale na ni lokaci ne. Lokaci shine ƙalubale na. Lokaci a harkar ɓangaren rubutun fim, lokaci za a ce maka, mutum zai ce maka ga lokacin da yake son aikinsa, kai kuma maybe kana da wasu abubuwan da za su iya tare ka, to dole sai ka danna kanka ka samar da wannan aikin a wannan lokacin. A harkar rubutu kuma shi ma lokaci ne ƙalubale na, saboda yawanci ni idan ina rubutu Duk makaranta na ina sa suspense sosai a cikin labari na, so duk mai karatun labarin zai ji kawai baya son a tsaya, kawai a ci gaba a kai ƙarshen labarin. To ni kuma wani lokacin bani da lokaci saboda ina fita aiki, zan je aiki in dawo ga aikin gida, kafin lokacin da zaka samu. Kuma ni bana yin rubutu kawai in zauna duk abin da ya zo kaina in rubuta, sai na tabbatar abin nan zai ja hankali, zai riƙe mai karatu. To shi yasa nake ɗaukar lokaci kafin na rubuta. Su kuma masu karatu su kuma sun fi son su ji me ake ciki, me za a kai gaba. Dan bana mantawa lokacin da nake rubuta Farar Wuta, ina ga har gashin kaina sai da ya dinga ƙarewa saboda tsabar tunani da pressure da mutane suka samu.
To masha Allahu, yanzu Aisha, a matsayin ki na marubuciya, shin wace ko akwai wata ƙungiya da kike da ita wadda kike kallo a matsayin wani madubin ki, ko kuma akwai wani marubuci da ya zamo shine madubin ki yake haska miki hanya a duniyar rubutu?
Eh to gaskiya madubi na zan ce dai Anty Sumayya ce, Sumayya Abdulkadir Jakuri. Gaskiya na so littattafanta sosai lokacin da ina karatun littattafanta, kuma zan iya cewa har yanzu ma muna tare. Ko yanzu a lokacin ni a makaranciya nake, amma saboda nacin yadda nake son littattafanta da yadda nake son labaranta, sai da ta koma yanzu ta zama kamar 'yar uwata. Ba ma yanzu in za ta fitar da labari ma sai ta bani na karanta, sai na mata editing labari tukunna, saboda yadda muka zama. To gaskiya ita ce kusan madubi na, zan ce role model ɗina a harkar rubutu.
To masha Allah, ƙungiya fa?
Eh, ina cikin ƙungiyoyi dai irin na social media haka. Yanzu dai ina cikin wata zakakurar ƙungiya ta Women of Words. Ƙungiya gaskiya ƙungiyar ban san me yasa ba, tun lokacin da aka kafa ƙungiyar nan ina son ta sosai, kuma ɗan ƙanƙanin lokaci ba a yi wani nisa ba, amma gaskiya duk wanda yake cikin ƙungiyar nan ya amfana da abubuwa sosai. Ƙarya ne a ce ka yi joining ƙungiyar ko da na sati 2 ne baka amfana da wani abu a cikin ta ba.
Kamar me da me?
To akwai ayyukan workshop da ake yi wanda za a koya wa mutum dabarun yadda zai yi labari, har wanda bai taɓa rubuta labari ma idan ya shiga wannan ƙungiyar to zai san yadda zai yi dabarun labari, zai rubuta labari. Bayan iya ma labari, ana yanzu za a yi wani workshop na radio drama, shi ma za a koya. Sannan ga opportunities, duk wani abu zaka ga an turo wanda mutum zai iya applying ya je ya samu, wanda zai benefiting ɗinsa.
Kenan dai suna bakin ƙoƙari wajen amfanar da mabiyan da ke tare da su.
A'a sosai, gaskiya sosai. Dan ni gaskiya a dai yanzu ma yanda al'amura suka shiririce, mutane abubuwa da yawa sun sha musu kai, gaskiya kafin a samu irin wannan ƙungiyar gaskiya dai za a daɗe.
To masha Allahu. To Malama Aisha, wane kira gare ki ga ƴan uwanki marubuta ta yadda suke ɗaukar al'amuran rubutu? Shin kin ɗauki rubutu ne a matsayin passion ko kuma kin ɗauke shi a matsayin sana'a?
Gaskiya ni na ɗauki rubutu a matsayin passion.
Me yasa?
Saboda idan duk da dai ba laifi bane ba ka ɗauki rubutu a matsayin sana'a, amma in ka fi sa shi a matsayin passion to za ka fi yin sa da gaske, za ka fi fito da creativity ɗinka, kai putting duk abin da zai tashi labarin nan yayi ma'ana. Idan ka sa shi a matsayin sana'a kuma, to ka taƙaita hankalinka, ka karkata shi kan kuɗin da za ka samu. Saboda haka ba lallai ne ka ba wa labarin duka abubuwan da za su gina shi yayi armashi sosai
Za ma kai ƙoƙarin ka gama shi ne don ka mallaki abin da kake
Yauwa, don ka mallaki abin da kake burin ka mallaka. Saboda idan ma mutum ya sa rubutu a matsayin sana'a, to za ki ga ba shi da ma kamar ra'ayin kansa, yana bin trend ne. Dan da akwai lokacin da rubutun, ya zan ce, rubutun da basu dace ba a social media nan suke trending. To har sababbin marubuta kawai da suka ga ana samun kuɗi, kawai mutum sai ya zo ya fara rubutu yana faɗan abubuwan da basu dace ba, saboda kawai ya samu wannan kuɗin, ba wai ya isar da wani saƙo a cikin rubutunsa ba.
ya isar da
Ma kullum ko yau da safe sai da aka ce min yaushe zan dawo zan ci gaba da rubutu, duk da dai yanzu abubuwa da yawa ne suka sa ni na dakata, amma insha Allahu zan ci gaba. Su ci gaba da haƙuri da ni, kuma na gode da lokacin da suke bani.
To masha Allahu, masu sauraro, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirinmu na Duniyar Fikira, wanda a yau muka gayyato muku Aisha Mahmud Shafi'i, marubuciyar littafin Farin Wuta. Kun ji dai yadda muka tattauna da ita. Ku kasance tare da mu a wani shirin domin jin wa za mu gayyato